Fa wata sabuwa yanzu yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kaduna sun samu wata gagarumar nasara, inda Allah ba sa'a suka kama wasu masu garkuwa da mutane. Su dai wa'innan masu garkuwa da mutane sun sace wani yaro ne ɗan kimanin shekaru 3, suka je suka ɓoye shi. To bayan sun ɓoye wannan yaro, daga nan sai suka kira mahaifin yaron, inda suka buƙaci ya ba su kimanin kuɗi 1,500,000, inda mahaifin yaron ne ce gaskiya shi ba shi da wannan kuɗi, amma dai dan Allah dan Annabi su rage mishi abin da suka ga za su iya rage mishi domin ya je ya nemo wannan kuɗi ya ba su. Inda dai suka dinga ciniki gaga gaga har dai suka daidaita a kimanin kuɗi 50,000. To bayan sun gama wannan ciniki, 50,000 ta tabbata yanzu ita zai bayar. To daga nan sai ya ce to su ba da lamba akawun wanda za a tura musu wannan kuɗi ta banki. To da yake wa'innan masu garkuwa da mutane wawaye ne kuma baƙi ne a cikin harkan, ba su riga suka ƙware ba, aiko sai suka ba da wannan lamba akawun. To bayan sun ba da lamba akawun, daga nan wannan bawan Allah ya ɗauki wannan kuɗi kimanin 50,000 ya tura musu. To bayan sun cire wannan kuɗi ya je hannunsu, daga nan sai suka sakar mishi yaron shi ya dawo gida. To bayan yaron shi ya dawo gida, wannan bawan Allah bai tsaya wata wata ba, inda ya wuce ofishin 'yan sanda ya gaya musu gafa abubuwan da ke faruwa. Lalle an sace yaron shi kimanin wajen sati ɗaya kenan yana hannun 'yan bindiga. To amma dai yanzu a taƙaice magana, wannan yaron ya riga ya dawo bayan ya ba 'yan bindiga nan kimanin kuɗin da ya kai 50,000, inda 'yan sanda suka buƙaci to ya ba su lambar wayan wa'innan 'yan bindigan lokacin da suka kira shi suke magana na wannan kuɗi, inda ya ɗauki wannan lambar waya ya bayar, sannan kuma ya ba su lambar asusun da ya tura wannan kuɗi na banki. To inda 'yan sanda suka fara gudanar da bincike, to a hankali a hankali har Allah ya ba su sa'an nasarar damƙo wa'innan masu garkuwa da mutane. Abin da zai baka mamaki, bayan an kama wa'innan masu garkuwa da mutane, sai wannan mutumin ya ce ai wa'innan masu garkuwa da mutanen lalle ya riga ya san su, domin a nan maƙotansu wa'innan yaran suke, kuma 'ya'yan gidan wane ne. To kun ga fa dole hankali ya tashi, domin abin zai ba da mamaki a ce ɗan ɗan lokacinka ne kuma zai zo sace yaron ka ya kai shi daji ya ce lalle ka kawo kuɗin fansa. To shi yasa ko da wani lokaci masu 'yan sanda suke cewa lalle mutane su dinga kulawa. Yanzu mafi yawanci waɗanda ake zargi suna garkuwa da mutanen nan yanzu ba su ba ne ba, waɗanda baka taɓa tunanin za su yi garkuwa da mutane ba yanzu su ne suke garkuwa da mutane. Domin kaga aiki na hankali, babu wanda zai taɓa tunanin cewa lalle maƙocinka ne zai zo ya sa ɗan sace maka ɗan ɗanka. Kaga zaka dinga tunanin masu garkuwa da mutane ne Fulani waɗanda suke daji. To kaga yanzu abun ba haka ba ne ba, tunda yanzu wayannan masu garkuwa da mutanen ko wuka ma ba su da shi, barantana bindiga. To amma yanzu tunda an riga an kama su da wannan laifi na garkuwa da mutane, dole za a je a gurfanar da su ne inda ake sa manya-manyan 'yan bindiga, domin yanzu duka tafiyar su ɗaya ne. Domin ka san shi abu mara kyau tun wuri ba a son ka fara yin shi. Idan ka san wannan abu ba mai kyau ba ne, to kar ka sake ka fara, ko da harkar shaye-shaye ne, ko neman mata, ko fyaɗe, ko kuma irin wannan garkuwa da mutane. Domin idan ka kuskura ka jefa rayuwarka a ciki, su fa 'yan sanda idan sun kama ka, ba ruwansu da cewar kai baƙo ne, ba ruwansu da cewar yau ka taɓa yi, ba ruwansu da cewar kai baka saba ba, sannan kuma ba ruwansu da cewar a'a tsautsayi ne sa ka yi, ba ruwansu da cewar talauci ne sa ka yi. In dai an kama ka, to duk hukuncin da aka yanke ma yaran Bello Turji, kai ma fa shi za a yanke maka, domin ba wanda ya ce ka je ka fara. A rayuwa dai in ka nemi sana'a, to za ka iya da mutuncin kanka, kuma duk wanda ya taɓa ka za ka iya ka kare mutuncin kanka. Amma yanzu wannan garkuwa da mutane da suka yi, iyayensu kansu ba za su ji daɗin wannan abin da ya faru ba, sannan maƙotansu ma ba su taɓa jin daɗin wannan abu da ya faru ba. Kuma yanzu a unguwar idan an taɓa yin garkuwa ɗan wani ba a gan shi ba, ko an taɓa sace wani a wannan unguwan ba a gan shi ba, to yanzu wa'annan yaran su za a zarga, za a dinga cewa dama su suke sace mutane a unguwan nan. Kuma ko wani abu aiki aka yi mara kyau a unguwan, za a ce lalle wa'annan yaran suke yi, domin nan anguwan an daɗe ana yin kaza. Kuma yanzu ka san yadda rayuwar nan take, duk wata anguwa da ka je sai ka samu wata ɓanna wadda aka taɓa yi ba a ga wanda ya wannan ɓanna ba. To duk wanda ya kuskura aka kama shi a anguwan da ya sunan ɓanna, to fa duk wata ɓanna da aka yi a anguwan nan to shine ya yi ta. To shi yasa ko da a wani lokaci zaka ga iyaye suke ma ƴaƴansu gargaɗi cewa lallai fa su guji abubuwa mara kyau. Kuma ko da wani lokaci gwamnati takan fito ta ce lallai a zauna lafiya, duk wani abu da zai tada hankalin al'umma a daina yi. To amma mutanen ba su ji. Kuma manya-manyan malaman addini su ma sukan fito sukan yi wa'azi akan haka cewa lallai duk abin da ka san cewar zai ɓata maka suna, A nan duniya ma, ba ma a lahira ba. To lalle fa ka kiyaye wannan abu. To amma mutanen mu ana wa'azi kullum ba su ji, sai an kama mutum ka ji ya ce sharrin shedan ne, ko kuma ka ji ya zo yana da lasiri na banza wanda kuma ba zai taɓa mishi amfani ba. Yau idan ka je gidan yari kaga irin matasan mu da ake kaiwa an tsatsare su akan laifin garkuwa da mutane ko akan laifin fyaɗe, to lalle abin zai baka mamaki. Wasu kuma za an same su an haɗa baki da su ne domin a je a kashe wani. Duk dai irin wannan yana faruwa. Kuma wannan abubuwa yanzu ya faruwa ne a nan ƙasar mu Najeriya mafi yawanci. Kuma abin da ke ja matasan su shiga irin wannan muguwar ta'ala shine hada rashin sana'a yi, shi ke jawo su shiga irin wannan hali da kuma irin wannan kuncin rayuwa da yanzu da muka samu kanmu a ciki. Yanzu ₦1,000 ta dawo kamar ₦5. Duk abin da zaka saya zaka ga bai da wani auki da kasa dandanan ya riga ya kare. To irin wannan da dama matasan mu za ga suna da sana'an da suke yi wani lokaci, amma menene, sai su rena kaɗan. Kuma dama raina kaɗan shi ke sa ka je ka ɗauki na wani, a ƙarshe kuma ka faɗa cikin harkar da na san da ba ka taɓa fita ba har abada. Yau a kai ka gidan yara ɗare ka, ko shekara 10 kai aka sake ka, ka ga ba ƙaramin cutar da kai aka yi ba. Barantana wani aka kai shi gidan yari yanzu sai shekara 20 bai leko waje ba. Wani kuma in ya tafi gidan yari na shi kenan, daga nan fa sai kabari, har abada ba za a taɓa sake shi ba. Tunda wani aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, ko da ba kashe shi ba za a aje shi a nan. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.